Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Najeriya kenan. Najeriya gidan kashe aho kenan. An kashe Sheikh Malam Jafar a Najeriya, aka halbe shi da bindiga yana ba da sallah asuba. Sannan an kashe Malam Awal Adam Albani bayan ya ba da darasi, yana karantarwa, ya ba da darasinsa na Sahih Bukhari, ya dawo aka tare shi, shi ma aka bindige shi. Malaman suna kenan. Sai kuma Sheikh Dr. Idris, kashe shi aka yi koko na Bahaushe mutuwa Allah ce, Allahu alam, komi shi na iya faruwa. Domin ‘yan uwa, an wuce lokacin da za a zauwa a halbi ko a bige a mutu. Yanzu duniya ta ci gaba, akwai hanyoyi na kisa, ba sai halbi ba, ba sai halbi ba. An sha ikirarin za a kashe Dr. Idris. Dr. Idris Dutsen can an sha ikirarin za a kashe shi, amma ba taɓa faɗin wace hanya za a bi a kashe shi ba. To akwai hanyoyi da dama na kisa ai, akwai hanyoyi da dama na kisa, kuma akwai dama ta tuhuma. Tunda Sheikh Idris Abdulaziz ya fito daga gidan yari, daga gidan kaso da aka kama shi, lokaci takaitacce ne yayi da lafiya. Yana cikin famar jiya, wanga sati ayi huɗu ba, wanga sati ba ayi huɗu ba. Muke muna bibiyar karantuttukansa. Yana fama da rashin lafiya, ya koma da takunkumiwar ƙasar lokacin coronavirus. To komi na iya faruwa ya ku al'umma. Ba a yankewa a ce kaza an kai, amma a halin yanzu an kai da in an ka kama ka, ɗakin da za a sanya ka na kaso, ana iya wannan ɗakin a yi fazonin shi, a sa mai wata guba wadda za ka shaƙa, ko kuma a sa ma shimfiɗar da za ka kwantawa a sanya mata guba wadda in ka kwanta ka shaƙa, ko zana, ko cikin dush makewayi wani abu da za ka taɓawa a sa mai guba, ko wani ƙyalle, komi ana iya yi wanda in an ka sama wannan guba za ta tasiri gare ka kaɗan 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 kaɗan. Za ta ɗauki tsawon wata 6, wata har shekara guda, wata wata 3, gwargwadon yadda ake so, kamin aikin ta ya ƙare. To Dr. Idris ya sha fama da rashin lahiya bayan fitowar shi daga gidan yari. Drogen shi an ka yi, guba aka samai akan barazanar da aka mai kisa, Allahu alam, Allah ya sani. Amma duk yadda aka yi za a haɗu gaban Allah. In ma mutuwar ta lokaci ya zo ya yi, tunda Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, wannan kuma babu shakka haka zai kasancewa. Mutum dai ba zai mutu ba sai lokaci yayi. Sababi dalilin mutuwar na shine iri-iri. To komi na iya faruwa, komi na iya faruwa. Mutuwar Dr. Idris Abdulaziz tana iya yiwuwa mutuwa ce wanda Allah tabaraka ta'ala ya riga ya kaddara mai, babu wani dalili, haka lokaci ya riga ya zaka. Ba mamaki kuma akwai dalilan wanda a ɓoye babu wanda ya sani sai Allah, sai waɗanda sun kai aikin, sai waɗanda sun kai aikin. Dan shi na faruwa, yana yiwuwa haka a yi dirogen mutum daga gidan kaso, a sa mai guba, shi hito ta ta ba shi wahala, a yi ta jiya, sai lokacin ta yayi, in an kai daidai da kaddara kuma shi kenan. A zaka ana ganin mutum ya mutu haka, ya mutu haka, alhali a'a, ba mamaki irin wannan mutuwar da Sheikh Jafar Mahmud ya yi da Shak Awal Adam Albani ya yi, ba mamaki irin ta Sheikh Idris Abdulaziz ya yi shi ma, ba mamaki haka ne, kuma Allah ma ya haka ne. Allah tabaraka wa ta'ala shi gafarta mu wannan bawan Allah. Kuma Najeriya ta yi asara, kuma ku 'yan Najeriya sai kun san kun yi asara, wallahi sai kun san kun yi asara, kun yi asaran malami wanda zai faɗa mu kowa gaskiya ba tare da ya dibi abin da zaka bashi ba ko abin da zai rasawa. Allah tabaraka wa ta'ala shi gafarta ma Dr. Idris, Allah shi yafi masa, Allah sa aljanna firdaus ya ce makomarsa. Sannan ku ‘yan bid'a kuma ƙalubalenku, kada ku yi murna cewa malam ya mutu, wallahi tallahi malam ya bar ƙasa. Akwai ‘ya'ya, akwai almajirai, akwai waɗanda za su faɗi abin da malam ma ba zai iya faɗi ba saboda malam shi na muku kawaici. To akwai waɗanda za su ɓarke ta, akwai waɗanda za su ɓarke ta. Mu ku jira mu radda mun ka hito mun ka fara wa'azin ta kun. Mu har yanzu muna lalabe lalabe na ba fara wa'azi mu, har yanzu mu shiga fagen da'awa, wallahi har yanzu mu shiga ba.
Muna nan muna shirye-shirye, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya kaddara in muna da rai sai mu hito mu fara, in shekarun a fara ta yi, amma yanzu sai dai a leko a koma. To ɗan bid'a, kalubalen ku, kashe malaman sunna da mutuwar malaman sunna bai sa mutuwar sunna. Tunda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya rasu addini bai tsaya ba, to kakkai tsammani akwai wani wanda zai rasuwa addini shi tsaya, ba gaskiya ba ne. Sai abin da ya gaba. Bala'in bai kare muku ba 'yan bid'a, ku shirya, yanzu aka fara. Assalamu alaikum warahmatullah.